Allah fa yana ganin ka. Ba kyautata wanda ya wuce wannan. Wa huwa an yatanawwara alqalbu bil iman, yana samu zuciyarka ta haskaka da hasken imani. Wa tanfudu basira fil irfan, a samu kuma wato basirarka tana cikin sanin yadda ake bauta ma Allah. A same ka a nan kanka kake da wayewa, a same ka nan kake da buɗewa. Yau sai ka ga mutum ya shiga duniya, ya san hada-hadar duniya da siyasar duniya. Yau wani ya fara maka magana akan siyasa, sai ka ɗauka da shi aka tsara tun farkon duniya. Siyasa, eh? Wani ya iya tsara yaƙi, wani iya tsara wane ne. To amma duk in baka iya tsara sallah ba, ai ka tashi a shirme. Ka tsara a same ka ka iya tsara ibada. Ko ka yi failing akan sauran abubuwa, da a musulunci baka yi failing ba. Amma komin gwanintarka, komin iya tsarinka, in dai baka iya tsara sallah ba, baka yi komi ba. Ya kamata mu san wannan. Hatta yasira al-ghaibu kal ayan. Har a waye gari ya zamanto saboda nutsuwa da kake da ita da ilimi da kake da shi akan addini, har ya zamanto abin da yake ɓoye ma kaman gashi nan kana ganin sa, saboda irin basirar da kake da ita. Yau idan ka samu mutumin da iya kwatance, in ya maka kwatancen wata unguwa ko wani gida, ko ya siffanta maka wani abu, sai ka dinga jin a zuciyarka kaman gashi nan ma kana ganin sa. Ko inda za ka je wannan gidan da ya siffanta ma, sai ga inda zuciyarka ta saba da abin da hankalinka ya baka, ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. Sai ka ji gaba ɗaya kusan ka hararo gidan yanda yake, saboda ya iya tsara maka bayani da kwatance yanda za ka gane. To haka ake so zuciyarka ta zama tana da basiran abin da yake ɓoye ma kaman gashi tana ganin shi. To wannan shine kyautatawa gaya. Wa hadha huwa haqiqatu maqami ihsan. Wannan shine kyautatawa na zahiri, shine kyautatawa na gaskiya. Sai na biyu, athani, na biyu, maqamul muraqaba, wato matsayi na muraqaba, wato shine Allah na ganin ka. Wannan ma a same ka basirarka tana da zurfi a wajen idan an ce Allah fa yana ganin ka, ya kake ji a ranka, ya ka ɗauka Allah yana ganin ka ɗin. To wannan ma ana son ka yi nisa, ka ƙware, ka yi zurfi a wajen siffanta ma kanka Allah yana ganin ka. Mala'iku suna rubuta abin da kake yi, kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna. Duk wannan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ka zamanto kana da basiran fahimtar wannan. Ya zamanto wannan da aka faɗa, muraƙaba ɗinka ta kai ga kana fahimtar yadda mala'ikan yake rubuta abin da ka faɗa. Ka dinga jin ga ka kana dictating, mala'ika yana rubutawa. Dictation ake yi, kana shifta ne yana rubutawa. Ka dinga jin ga mala'ika ɗin kana magana suna ɗaukan maganarka. Ka dinga jin Allah da ya ce yana ganin ka, ka dinga ɗaukan yana ganin ka duk inda ka sa kai yana ganin ka.
To wannan shine kayi nisa wajen fahimtar muraqaba. Wa huwa an ya'mala al-abdu ala istihdari mushahadati Allah iyyahu. Shine bawa ya dinga hararo yanda Allah yake ganinsa, wa idla'ihi alaihi wa qurbihi minhu, da yanda bawa yake da kusanci da Allah. Da Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mun fi kusa da bawa fiye da wannan jijiya ta wuyarsa. Wannan jijiya na wuyansa, wato ya zamanto muraƙaba ɗin wato ta fi tsananin haka. Muraƙaba ɗin ta kai haka. Wa idza tahdara al-abdu hadha fi amalihi, idan bawa ya ɗabbaka wannan cikin ayyukansa, yana ganin cewa lallai ne Allah gashi yana ganin sa, to kaga aikinsa zai yi kyau, aikinsa zai zama mai kyau kenan. Wa amila alaihi, da abin da yake aiki a kansa, fa huwa mukhlisun lillahi ta'ala, zaka same shi ya tsarkake aikinsa, yana yin sa domin Allah. Idan har ka san Allah yana ganin ka, kana da imanin Allah yana ganin ka, yaushe zaka je kuma kana aikin Allah kuma kana yi ma wani? Kaga ai rashin kararo Allah yana ganin namu shi yasa muke riya ai. Inda muna hararowa Allah na ganin mu, ai ba za mu yi riya ba, da sai mu yi komai don Allah. Malaka cewa da anna sidarahu dhalika fi amalihi yamna'uhu min al-iltifat ila ghairi Allah ta'ala. Yace domin idan ka samu nutsuwar da kardado na cewa Allah fa yana ganin ka, wannan zai kare ka daga kallon wani Allah. Indai kana da imanin Allah yana ganin ka, to ba za ka dinga kallon wani Allah ba kuma. Malaka cewa wa iradatihi bil amal, da ba za ka dinga aiki saboda wani ba. Yaushe za ka zo kana karatun Alkur'ani amma tunaninka ka burge wani? In har ka fahimci muraƙaba, ba za ka yi wannan ba. Yaushe za ka zo ka kyautata sallarka don ka burge wani? Yaushe za ka zo ka yi sadaka don ka burge wani? Ashe muraƙaba ka ce take kaɗan. Kana ƙara nisa a cikin muraƙaba, kana ƙara ikhlasi, kana ƙara gane cewa Allah ne ya kamata ka yi domin sa, ba ka yi aikin Allah domin mutane ba. Ɗan uwa masu girma, abu na ƙarshe ce wa yatafawatu ahlu hadaini muqamaini bi hasbi nufudhil basair. Yace to waɗannan siffofi guda biyu na kyautata ibada, kaman ka dinga jin kamar Allah gashi ne, kamar Allah yana ganin ka, da kuma jin cewa ko me kake yi Allah yana ganin ka, to wannan yana faruwa ne da gurgudun saninka ga al'amarin. Idan saninka ga Allah akan ibadarka kana yin sa saboda Allah, kana jin Allah na ganin ka, to gurgudun yadda kake da wannan ilimi da fahimta, gurgudun yadda zaka fi ɗan uwanka nutsuwa kenan. Yasa ga nutsuwar mu ba ɗaya ba ko? Nutsuwar mu ba ɗaya ba. Wani ya fi wani nutsuwa. Gurgudun yadda ka san Allah ɗin, gurgudun yadda zaka nutsu. Yasa malamai suka ce inda mutane sun san abu guda biyu, haƙiƙanin saninsa